Iran ta kama dubban makamai, ana ƙoƙarin za a yi safararsu a shiga da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wannan kuke gani dubban makamai ne, makami mai linzami. Aka kama arsenal ɗinsu da yawa. Wai ana ƙoƙarin za a shiga da su cikin Jamhuriyar Musulunci a haifar da ta'addanci. Na gaya muku, Mossad yanzu fa ba za su taɓa ƙyale Iran ta zauna lafiya ba, saboda sun gano cewa Iran ba za su taɓa nasara a kanta ba. Ta ƙasa ba za su yi nasara ba, ta sama ba za su yi nasara ba, ta ruwa ba za su yi nasara ba, ta propaganda ba za su yi nasara ba, ta ƙaryace ƙaryace ba za su yi nasara ba. Sun bi kowace hanya, sun matsa tattalin arzikinta, sun matse, sun kai abubuwa da dama, ba abin da ba su yi ba su ga sun takure Iran ɗin. Iran ta ƙi masu ba sama da shekara 47 ƙasa tana jura takunkumin su. Wai akan ku zo da wani yaƙi na ɗan sati 3, sati 2, wanda ita irin Amurka ta fi gane yaƙin ɗan kwana 3 a ɗan yi cip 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 kamar yadda ake yin a su Venezuela, shi an gama. Ta kuma ta nuna musu Iran ba haka ba ce ba. Duk wani lukutan wuta da za ta yi musu da azaba da za ta yi musu, ko ta ƙasa ko ta sama ne, duk a shirye suke za su jure. Shine suke yin kulleleliya, suna neman za su shigo da ta'addanci cikin Iran, kamar yadda mu yanzu ta'addanci yawa a Najeriya, abu kaɗan kaji an ce Boko Haram, Lakurawa, yan kidnapping ko su wane ne. Kun ga haifar mana da faɗa a cikin gida, ko ba haka ba? Lantana wata ƙasar ta zo tana yaƙin mu. Wannan dai kun san dai abubuwan da ake insecurity da ke faruwa a Najeriya, kun san dai haɗin bakin wayansu ne ake yin shi. Ba kurin mutum ya tashi ya ce bari ya zama ɗan ta'adda ba, dole akwai wanda ya ɗora shi akan layin. To kamar haka ne, to su ma irin wannan ta'addanci suke zuwa su yi Jamhuriyar Musulunci. To kuma da ke Jamhuriyar Musulunci ba kowace ƙasa ba ce ba, tana lissafa da kuma ita ma in dai irin 'yan leƙen asiri ne duk tana da su, duk tana da 'yan leƙen asirin nan, ta zuba su a ko'ina faɗin duniya. Me yasa Trump yake jin tsoron za a ɗauki rayuwar shi? A daina shi wannan sun san wace ce Iran, ba abin da ba su da shi su ma, kamar yadda wayannan ƙasashen 'yan leƙen asirin suke da shi. To shine suka kama su, aka kama wayannan 'yan iskan da muggan makamai, suna ƙoƙarin za su safara su shiga da su ciki. Amma saboda Jamhuriyar Musulunci sun dogara da Allah, sun dogara da abin da suke ƙirƙira, cikin ikon Allah suka kama, suka yi tracing ɗin wa'annan 'yan ta'addan suke ƙoƙarin shigo da makamai don su gurɓata tarbiyyar 'yan gida wanda ake tunanin suna da adawa da gwamnatin IRGC. Amma duk takurar da suke da daddagewar da suke don su ga sun kawo ƙarshen gwamnatin IRGC da ta Mojtaba Khamenei, kullum Allah yana ba Iran nasara, tana kama irin wa'annan ire-iren su, an kama su bila adadin, kuma duk ba sa nasara. Su fa 'yan leƙen asiri fa kuna ganin su fa na Amurka ko na Isra'il fa, duk fa abin da suka ce za su yi fa yana faruwa fa, saboda intelligence da strategy suke da shi. Sun yi nasara musamman wajen su irin kashe su Ali Larijani da su Mojtaba Khamenei, na wannan ba zato suka yi. Amma ba za ka zo muku musamman muna faɗa da ku ce kuma za ku yi mana ba zato ba, zai taɓa yiwuwa. To amma da suka dage suka gane cewa ga ta hanyoyin da suke biyo musu ma, sai suka nuna musu sun fi su wayo. Kai ƙarshe ma ta kai da su ma in sun tura musu 'yan leƙen asirin sun zo cikin su ma suna tura musu nasu. Haka abin yake tafiya. Kada ku manta fa, in kuna buƙatar update, akwai Telegram link ɗina inda nake sa update na bidiyo na yaƙi da ake, wanda bana son dinga ɗora muku a nan screen ɗina. Ku shiga comment section, in a Facebook kuke za ku ga Telegram link ɗina, ka shiga ka danna. In kuma a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, ka shiga kan profile ɗina, ka bio za ga an sa telegram.me, ka danna shi. In kuma Instagram kake, shi ma ka shiga bio ɗina, za ka ga min Telegram, ka danna shi. Haka abin yake. In kana so ka dinga samun update, to kai joining ɗin, ka taɓa wannan link ɗin nan zai kai ka. Na gode.
Finance Minister ƙasar Isra'ila Smotrich ya ce yanzu ƙasar Isra'ila ba ta da interest a cikin wannan yaƙin da ake yi na ƙasar Iran da ƙasar Amerika. A shin yaƙin ko da man na ƙasar Iran ne da ƙasar Amerika ba yaƙin ko ba ne? Donald Trump ya ja ma kanshi bala'i kenan. Ya sa kanshi cikin yaƙin ku, kun fita kun bar shi. Sun mai da hankalin su yanzu kan Lebanon, wato suna nan suna dealing da Hezbollah, wanda Hezbollah ku sani ba a banza suke ba. Hezbollah suna da rocket rocket, Hezbollah suna da FPV drones, wanda FPV drones ya zama ma ƙasar Isra'ila ciwon kai. Wanda waɗanda suka daɗe suna bibiyan mu sun san muna kawo rahoton farmakin da FPV drones zaka kaiwa a cikin yankin ƙasar Isra'ila, musamman ma a Northern Israel, wanda akwai garuruwan da ma suka gudu suka tsere sanadiyar wannan FPV drones ɗin. Wanda sun kai ƙarar wannan FPV drones a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu dai abin da muke so ku sani cewa ƙasar Isra'ila ba ta da interest a cikin wannan yaƙin. Kai ko ma kuna da interest a cikin wannan yaƙin, dawowa ku kun san abin da za ku girba. Kun san irin da kuke gudu kuna shigewa cikin bunker. Wannan tarihin zai maimaitu a cikin kwanakin nan. Kuma ta akwai link in YouTube channel a cikin comment section, wanda anan ne muke saka shirin awa 24. Wanda duk wasu abubuwa da suka faru a cikin awa 24 nan ne muke tacewa mu haɗa mu mai da shi bidiyo wanda zai zama minti 5 zuwa minti 10, wanda baya a zuwa a nan TikTok ko a Facebook, wanda dole sai a ta can YouTube.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. A yau a Strait of Hormuz, wata oil tanker ta ci za ta kutsa ta wuce, ta je ta yi hitting mines.
Musan me ne gaskiya ta kama da wuta yayin da muka hango Oga Tarif, Oga Sanction yana maganan kan cewa shi dai duk abin da ya kamata ya yi yayi. Shi dai yanzu ga Jamhuriyar Musulunci ta bakai mashi hare-hare, ya bakai mata hare-hare. Abun kunya, abun takaici, superpower sun rusuna ma ikon Allah. Dama Jamhuriyar Musulunci ta ce ba wani mahaluki da za ta rusuna ma ta miƙa wuya bayan ubangijinta. Sun dogara da missiles ɗinsu da nukiliyansu da menene. Jamhuriyar Musulunci ta dogara da Allah, ta ce Allah is sufficient for her. Suka ce they do not bow down to any so-called superpower, kuma they are not going to be abide by stupid and idiot Twitter. So jama'a, so far so good, Strait of Hormuz yana nan kulle. Bayan Strait of Hormuz yana nan kulle, Bab al-Mandab na Yamawa, ikon Allah kenan, masu idan Allah, mutanen da Annabi ce kana neman mutanen ƙwarai masu alkawali, ya ce in ka kawo gare su ka gama. Sun ɗanɗana mu Saudi Arabia. Da Saudi Arabia ta je tana gudu wurin so-called ogansu, Oga Tariff, Oga Sanction, suna nema a samu don Allah a zauna lafiya. Sun ki biyayya ga Allah, sun ki tsayawa kan gaskiya, sun kuma suna bin mutumin da yake gashi nan ba abin da zai amfana. Dama daga kabar Ubangiji, you are a loser. So far so good, abin da nake da shi kenan a wannan lokacin. Mutumi na, mu gaisa mana. Ya gari? Ubangiji Allah ya canza muna a zaluman shugabanni da shugabanni na ƙwarai. Menene sunanka? Shamba ne sunanka? Na wuto na ce bani tsaya ga wannan ruwan mahula, kuma ni jikan Kambari ne.
Ai ko da gani.
Mai gidan Dukawa da Dakarkari da Zamfarawa.
A kai kai dai dan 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 mu ne.
Ka san Zamfarawa?
Ba zan ware ya dan Bakan Bare ne.
Kaman ka sani, ka san Bazan ware ne ya sayi hawiya.
A'a.
Da ya sayi hawiya, bari ka ji, ya je gona, ya je zai fara noma. Ko da ya je zai fara noma, ya ce, "To bismillahi, na ɗauki niyan cin gwali-gwali na."
To kaga shi Bakan Bare abin da yayi ai da ya je noma, abin da ya fara tono, ka san budike ya fara tono.
Batuke da aka fara tonowa.
Sai kun ka biyo.
So Dukawa kuna ji?
Eh, sai kun ka Ta.
Zamfarawa kuna ji, ku yi comment. Mai gidanku Bakan Bari yana magana da kuma Bakani da jikan Kambari. Saboda haka Allah ya sa Bakan Bari ya ci gaba da zama mai gidan Zamfarawa da Dakarkari da Dukawa da Bakani.
Amin.
Na gode, naku Suleiman.
Kun ci kasuwa.
Allah ya taimaka.
To idan Pakistan ta shigo ta kai wa Iran hari, abun fa ba zai kyau ba.
Ga musulmai.
A ba zai kyau ba.
Har ga duniya ma.
Ai dalili shine idan Pakistan ta shigo, to ka kenan partnership, alliance ya shigo. To ita ma fa Iran ba ita kaɗai bace, tana da nata alliance ta.
Wanda take tare da
Akwai Russia, akwai China, akwai Korea ta Arewa. Sun yi alliance da su a wani gari Shanghai wanda muke kira Shanghai Military Organization Cooperation. In ka taba Iran, ka taba Rasha. In ka taba Rasha, ka taba China. In ka taba China, ka taba Korea. To su ma in Pakistan ta shigo saboda alliance ta shiga wa Saudiya, to su ma waɗannan ƙasashen za su shigo wa Iran saboda su ma suna da alliance. Sannan kuma can again NATO su ma su shigo da Amurka dai a haɗe a taimaki kuma Saudiya. To kaga yaƙin zai iya zama, alal misali, yaƙin duniya na uku matuƙar Pakistan ta shigo. Sannan kuma zai iya yiwuwa idan Pakistan ta shigo za ta taimaki Saudiya, idan suka fara gwamza da Iran, Amurka da Turawa Sai su janye, sai abin musulmi su kashe kansu da kansu.
sai su janye.
Duk wannan za ta iya faruwa, duk wannan za ta iya faruwa. Sannan Pakistan yanzu ta shiga tsaka mai wuya. Kasan da aka rufe zirin Hormuz, a cikin waɗanda Iran ta yadda da su yan uwanta musulmi akwai Pakistan. Ta ƙyale jirgin Pakistan yana shiga isiyo mai ya fita. Ashe Pakistan munafunta Iran suke yi. Idan sun siyo man, ashe Isra'ila suke bawa.
Su Pakistan?
Eh, Isra'ila suke ba. Kuma yanzu Iran ta gano haka. So da haka Iran yanzu ta faɗa ba za ta ƙara yadda da Pakistan ba har abada. Ta yaudare su, to yanzu ba ta ƙara yadda da Pakistan ba.
Tsohon zumunci ya rushe.
Eh mana, kaga Pakistan ta ja kanta, tunda ita Pakistan ba ta da komai fa, ba ta da komai in ka haɗa ta da irin su Iran. Pakistan talaka ce, ba ta da komai. So da haka kaga yanzu Pakistan ta ja kanta, ta ci amana Iran. So da haka Iran ba ta ƙara yadda da Pakistan ba. Sannan kuma Pakistan kuma ma tana cikin matsala. Wannan goyon bayan da take nuna wa Amurka, alal misali, akwai matsala. Manufofin Amurka da Isra'ila A lallaba Pakistan a hankali su ƙwace nukiliyan Pakistan. Idan suka ƙwace nukiliyan Pakistan, ta zama holo ko bata da makamin nukiliya, sai kuma su zuga India ta afka musu a rusa. Ai su musulmi ne ba sa so. Har Pakistan suka mallaki nukiliya a 1976, to suna nan abun ba sa jin daɗi. Kaga India ma ta mallaka 1974, ita kuma ta riga ma Pakistan mallaka. To amma India, tunda mushrikiya ce alal misali, ita ma tana bin Amurka. To da Pakistan da India suna bin Amurka, to amma gwanda India a gurin Amurka da Pakistan. Saboda me? Pakistan musulma ce. Saboda kai sun fi goyon bayan India da Pakistan. Saboda haka za su lallaba Pakistan su ƙwace nukiliyan nasu ko su lalata shi. In sun tabbatar Pakistan bata nukiliya, sai su zunguri India, India ta kai musu hari ta fata-fata da su. Wayan da ake so a Pakistan ne Pakistan sun kasa gane. Su Yahudu da Nasara kullum so suke yin musulmi, ma'ana kashe dan uwansa musulmi. So suke su haɗa faɗan musulmi da musulmi, especially masu ƙarfi, su gwabza, ƙarfin su ya ragu don musulunci ya samu rauni. Wannan wani plan ne da Isra'ila da Amurka suke wa Pakistan, amma Pakistan bata gane ba. Yanzu kaga Pakistan an haɗa ta faɗa da Afghanistan. Afghanistan mece ce Afghanistan? Afghanistan ƙasa ce, ka gane, mai rauni. Akwai rauni a Afghanistan, ba su da arziki, ka gane, ƙasa ce kuma wacce ta sha wahalar yaƙi. Shekara 10 Rasha ta yi fa tana da gargaje Afghanistan. Rasha da ka sani, Soviet, shekara 10 ta yi tana yaƙa Afghanistan. Sun kashe mutum miliyan 2 a Afghanistan, Rasha. Bayan Soviet, America ma ta je ta yaƙi Afghanistan. Sun kashe mutum miliyan 1 a Afghanistan tsawon shekara 20. Kaga tsawon shekara 30 Afghanistan a cikin yaƙi take.
Ta daidaici.
Rasha da Amurka sun daidaita ta. To sannan kuma mutanen nan kuma Sunni ne fa, Sunni ne a Afghanistan. Mutanen nan kuma sai kuma ke Pakistan yanzu ki zo a haɗa ku faɗa da Afghanistan, Faɗan boda, har ki je ki ringa ɗaukan jirage kina mata lugude kamar wani abin arziki ke ba burgewa kike ba. Ai Pakistan ke a Afghanistan ai kamar kawai ce, musulmi ne Sunni. In ma wani abu ne, ke za ki iya zuwa ki jagora tsakanin ku ku sulhu. Amma kya dinga ɗaukan makamai kina zuwa kina bombing ɗin Afghanistan, ƙasa musulmi yar uwarki Sunni. Wannan abun kunya fa Pakistan take. To fa duk wannan fa ziga America ce fa da Isra'ila. Suna ziga su su faɗa da 'yan uwansu musulmi. Daga ƙarshe kuma ina gaya maka, Allah ina gaya maka, bana malami bana boka, za su lalata wa Pakistan tsarin nukiliya, su ɗebe nukiliyan ko su lalata shi. Sannan bayan haka su ziga India su afka musu a rusa ta gaba ɗaya. Tunda inda musulmi mallaki nukiliya, Yahud da Nasara ba sa so, saboda su burin su dama su rusa musulmi da musulunci. Duk ko musulmin da yake da makamin nukiliya to ya zama musu barazana. Shi za ga yanzu ba sa son Iran ta mallaka ai, ko kuma ta mallaka suke so su rusa. Sannan China, aiki ya samu China.
Wani irin aiki?
Yawwa, China ai ita ce uwar gidan Pakistan.
Ita ce uwar gijiyanta.
Yau, uwar gijiyanta. Sannan China da India suna cikin BRICS. Sannan India ba sa shiri da Pakistan. Pakistan ba memba ce ta BRICS ba, amma India memba ce ta BRICS. So da haka da India da Pakistan ana faɗa. Can China da India suna tare saboda BRICS. Sannan kuma can China da Pakistan suna tare saboda ƙawance. Sannan kuma Pakistan da India ba sa shiri. So da haka aiki ya samu China ta san yadda za ta daidaita tsakanin India da Pakistan. Wannan a matsayinta na memba na BRICS, India kenan, wancan kuma a matsayinta na ƙawarta. So da haka idan kuma rikici ci gaba da ɓallewa tsakanin Pakistan da India, China tana cikin matsala. Har yanzu ma da Pakistan take son ta shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya, China tana cikin matsala. Ya kamata China ta tsawato da Pakistan game da shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya, domin ita ce uwar gidan Pakistan, ita China. In kuma ta bari Pakistan ta shiga, to shikenan, idan Pakistan ta yi rauni, ita ma raunin zai iya taɓa ta ita kanta China.
Ta yi ta fuska.
Eh, ta fuskar suna rigima da India, ita ma China a suna rigima da India. So da haka za ta yi amfani da Pakistan ta raunana India. To in Pakistan ta yi rauni kuma, ka gane ko, ita ma China za ta iya samun rauni idan India ta tasowa, alal misali, China. So da haka a cakuɗa abin yake a wajen. So da haka yanzu aiki ya samu China, siyasa ta samu China, ta shiga ta siyasa ta sulhunta India da Pakistan, sannan ta hana Pakistan shiga cikin rigimar Gabas ta Tsakiya. Sasancin da za ta yi da India da Pakistan shine saboda kawai India member ce ta BRICS. To aiki ya samu ita a China kenan. So da haka wani da ake toyawa a Gabas ta Tsakiya a yanzu shine za a yi haɗaka tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasashen Larabawa a afkawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
A yaƙi. Su Amurka suna da makami da su da Isra'ila, Isra'ila kuma tana da tactics, su kuma Laraba suna da kuɗi, saboda haka za su haɗa duk waɗannan tare a yaƙi ita a Iran.
Amma kana ganin ƙasashen Laraba za su iya ba da kai bori hau tun da Saudiya ta fara buɗe ƙofa?
To ai ma'ana ai sun ma bayar, suna goyon bayan ita Amurka. Za su iya ba da kowane kuɗi. Ai zira su suke yi, suna zira su ne su ce idan muka bar Iran, Iran za ta far muku, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Su kuma su tsorata, sai su ba su kuɗi. Su kuma haka suke so dama su shigo a yaƙi Iran, ka gane ko, da sunan ana kare Laraba, amma ba da haka ba ne, da sunan su kare Isra'ila ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma da sunan su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya, don ko faɗan Saddam dalili ne na mai. Bana mantawa shi tsoho Bush na farko, sanda aka yi faɗan 1991 da Saddam Hussein, ya gaya Amurka da suke zanga-zanga wai kai yaƙi, yace ku kuma tsine wa yaƙin, amma dai idan ba ku yadda an shiga yaƙi ba, ku Amurkawa za ku sai gasoline. In an ce gasoline, fetur kenan. Gasoline suke cewa su, ba sa cewa petrol. Za ku sai gasoline duk galan ɗaya, duk galan ɗaya dala 20. A wancan lokacin fa, 1991, za ku sai gasoline, ma'ana fetur, duk galan ɗaya dala 20. Kaga yana nuna musu za mu je Iraki ne mu ɗibi mai a Kirkuk da Mosul, mu zo ku ringa samun sauƙin mai a gida. So da haka dalilin shiga faɗan a Iraki da Amurka ta yi kawai dalili ne na mai. Kuma hakan ya nunawa da suke faɗa a Kuwait, Saddam Hussein ya sa Amurka a gidan Bush na Amurka ya rasa wato rijiyoyin mai guda 100, oil rig guda 100 Saddam ya kona, suka rasa a Kuwait, su rasa wannan arzikin a Kuwait. Saboda haka dalilin haka da kuma sa su faɗi zaɓe a Amurka, sun yi abun kunya, sun kai 'ya'yan mutane an kakkashe, jama'a suka juya musu baya, suka ƙi zaɓar su, aka kada su a zaɓe, da kuma asarar rijiyoyin mai guda 100 da suka yi a Kuwait, wannan dalilin yasa suka afka Saddam Hussein. Saboda haka su Amurka a Gabas ta Tsakiya sun shigo ne da manufa guda biyu: na ɗaya su ba Isra'ila tsaro, na biyu su ɗibi mai a Gabas ta Tsakiya, su ɗibi arziki. Har su kudaje ne, duk inda zaƙi yake suna wajen. So da haka Larabawa su yi a hankali, arzikin suke faso su ɗebe, ba wani abu ba. So da haka shi za suke yi musu dodo da Iran, ka gane, tarko da Iran, su kuma suke da. So da haka daga sun haushi kenan.
Kun ga président ɗin Burkina shekaran jiya ya gai cutar da ake samu na cikin abinci wadda sai mu zan su dolo.
Shirma huna ya ji wani.
Mun zan yanzu ne ni gane da shugabannin ƙasar ga namu, ashe ga abin da ake sa musu. In an kai su can wajen taro, wannan abin ake sa musu sai ya dalwance su, ba su lisayi.
Ko kaɗan.
Ba ko kaɗan.
Sai an ce isa yayi.
Mun gane su suna biɗa 'yan kasuwa na Niger masu ka mai, masu ka shinkafa, sun ka ce a biɗa musu, a basu don su taimaka musu. Duk wannan muna cato waɗanga mutane, tunda mu ba mai reda muka yi ba, wanda maciji ya ciza ko ya giya ka gani ba ka yarda. Muna ta waɗanga mutane mene ne suke son su yi, wani tsari ne sun ka ce a biɗa musu mai, wani iri ne ke shigowa ƙasanmu, cikin wani irin tanki ake sayo shi, a ba su kala da komi da komi. Mun ce kai, ko makamai ne za su ɓoyewa su sayo cikin wannan Oh, tankoki wannan, ko harsashi, komi.
tankokin man.
Mu ba mu yi tsammanin ba ashe guba ce suke nan suna sawa. Sai shine ai yanzu dole sai mu musu uzuri, shugabannin ƙasashe waɗannan masu dalwanta wannan. Mun san an cishe su ne.
An gurɓata hankalin kawai.
Ina, babu hankali.
Subhanallah.
An sa musu sun ci abinda an ka ce musu baka ji ya gayi ba. In an ce tashi mare kanka, sai ka mare kanka.
Subhanallah.
Haka an ka kawo mai shawara, ya ce duka 'yan ƙasa na ne, ba ni iya cishe su guba. Ya ce musu ku tai da kayan ku. Ya ce amma yana tambaya ku, kun taɓa yi? Sun ka ce a wannan an sha yi magani iri kala huɗu. Sun ka ce an sa sha shi. Sai ni ce aha, kenan shi an ka sa masu wani shi yasa har ka sai a hankali. Don ka gani kenan mu dogara da kanmu, mu ci da kanmu, in ba son muka yi.
Yanzu ya zan wajibi ma kowace ƙasa ma ta yi ƙoƙari ta noma abin da za ta ci.
Haka ne.
Insha Allah. To madalla. Mai girma shugaban ƙasa, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau ɗin nan. Wani sako gare ku zuwa ga 'yan ƙasar Nijar musamman Sannan zuwa ga al'ummar AES ma ga baki ɗaya.
To, alhamdulillah, mun zo ƙarshen tattauna mu. Saƙon da aka gare ni dai zuwa ga 'yan ƙasar Nijar takwana, abinda mun kai wannan roƙon Allah da aiki tukuri da biya umarni da doka, mu ci gaba da yin shi. Gurɓatattu ba a rasa su, amma in 5 ne cikin 100 a gurɓatattu, ba su iya ɓata komi ga tahiya. To muna da tabbacin da ba su kai ma 2 ba cikin 100 waɗanda a gurɓatacci. Kenan tahiyar mu insha Allah, in mun riƙe da roƙon Allah, mun riƙe da aiki tukuri, mun riƙe da biya umurni, insha Allah ci gaba za mu.
Insha Allah.
Kuma gwagwarmaya ce, kokowa ce, ba ta CNSP ce ba, ba ta wo ba ce, ta mu ce mu duka 'yan ƙasa. Musan guda-guda duka ɓacewa za mu yi. Amma wannan kokowa ita ba za ta ɓacewa ba. In mun sa gaskiya da tsoron Allah cikin wannan kokowa, sai da mun ka cimma gurinmu, ba ta ɓacewa.
Za a bar mu.
Amma kokowa in an dogara da mutum guda ne take ɓacewa, ko an dogara da gungu na mutane za ta ɓacewa. Amma kokowa ce da duk 'yan ƙasa ya kamata su sa a ransu, kuma su san da babu inda an ka samu inci ana kwance.
Ba shi ba.
Dole sai ka yi kokowa, shina yiwa ta kai ma ga kashewa, rasa rai. Amma in kana tunani ko na rasa raina, akwai waɗanda an baya da annan suna tasowa, su za su ci gaba. Ko wannan ba ta faɗuwa. To shi nike son 'yan Nijar su gane da wannan, tun da mutanen da annan har makwabtanmu suna biɗa a ƙare da mu don su kyautata ma Macron da rai, ba su ƙarewa. Ɗazu na gayi ga turanci, hari da an ka kai Mali, layi uku ne an ka kai ma Mali hari. Layi guda ya taso daga arewacin Benin ya shigo tsakankaninmu da Burkina. Sarwa sun ka hito daga Burkina gungu, wasu sun ka hita daga Niger, ana ce ma garin Boni gungu, sun ka shiga su uku, wannan gungu uku guda sun kai layi guda. Layi guda daga ƙasar Cote d'Ivoire ya taso gungu, can ne 'yan ta'adda ake musu komi da komi, kuɗi ma can ake kai musu.
Can a Cote d'Ivoire.
Kware ku. Ai na kawo bayani ga turanci, wani jirgi da ya taso da kuɗi zai kaiwa, tunda kuɗi mu ba Faransa ce ke yi ba. Abin da ta so take yi, ba ma takarda ba, kerawa ta kai yanzu da su ne take kai ma. Kaga in an kama 'yan ta'adda wannan sun kama mutum, ai ka san da dolar ne ake biya koko da euro. Faransa ita ke amshewa, sai ta kera sefa, sai ta ba ku ku 'yan ta'adda, ku da kun ka saci mutum. Ita ce ce muku ku saci wani, ku saci ɗan ƙasar wani. Muna da wannan rahoto duka, amma in mun gai sai a yi ciya a ce ƙarya ne muke. Muna da rahoto, Allah shi ya san mai ƙarya. Kuɗin da duk ake samu, in dolar ne in euro ne, su ke amshe su, sai su yi sefa banza, sai su turo Cote d'Ivoire. Jirgi yana ɗauke da kuɗi miliyarori, mun san ko dawa ne. Ya zo wata ƙasa sai ya samu matsala, dole yana cikin samaniyar ƙasa wannan sai ya sabka. Yanzu da ya sabka, tunda ba yaman ba can ne ba, an kai ba a bashi izinin ya sabka ba.
Ba can na
Sai jami'an ƙasar sun kace to sai kun gaya muna abin da a ciki. Sun kace a babu komi. Sun kace to tunda babu komi, ku bari mu shiga mu diba mu da kanmu. Sai sun kace a kuɗi ne muke ɗauke da su. Sun kace kuɗi ne muke ɗauke da su. An kace nawa, wa ba da umurni? Sai sun kace a BCEAO ta Senegal ita ta ba da umurni, ga ƙasar da za mu kai wasu ƙasar ma ita ma wannan ba zan gayinta ba. An kai kiran ƙasa, an ka tambaye ta, kina jiran wasu kuɗi daga BCEAO? Ta ce ita ba ta jiran ko dala ko tamma ko kwandaga ba ta jira. Yanzu sai an ka ce musu to kun gani ko kun yi muna ƙarya, to in dai ba ku gaya muna ba, wannan kuɗin duk za mu kama su. Kuma ko kun gaya muna, sai kun kawo muna takardu da ƙa'ida ne takardun nan ke gwadi na kuɗin nan an san da hitarsu. To tun da Faransa ita ce komi, Sun ka je sun kai kira BCEAO Dakar, an ka aiko musu takardu, an ka ce a haka ne, amma yanzu Cote d'Ivoire ne, Abuja ne za su da kuɗi. An ka tashi bayan sun gyara sun kwana ko gobe cikin watan farko na shekarar gane nike mazance, sun ka tashi sun ka kai kuɗin, duk suna cikin kuɗin da ake ba 'yan ta'adda.
Wani babban kwamandan sojojin ƙasar Iran ya bayyana dalilan da ya sa yanzu tsawon kwana 2 kenan ƙasar Amerika ba ta kawo wa ƙasar Iran hari ba, inda yake cewa Amurkawa a wannan yaƙin ba su da wata alƙibla, sa'an nan kuma ba su da wata ingantacciyar dabarar yaƙi. Yake cewa shirye-shiryensu na buɗe Strait of Hormuz sun gaza, sa'an nan kuma shirye-shiryensu na lalata ƙarfin sojin ƙasar Iran shi ma sun gaza. A yanzu dai ƙasar Amerika zaɓuɓɓuka guda uku ne gare ta, ko kuma in ce matakai guda uku ne gare ta: ko dai ta janye sojojinta daga Gabas ta Tsakiya, ko kuma ta kai farmakin sama kan ƙasar Iran ta ci gaba da kaiwa, ko kuma ta kai farmakin ƙasa, ma'ana yaƙin sojoji da za a yi ta ƙasa. Inda ya ƙara tabbatar musu da cewa duka waɗannan wanda za su yi a ciki, to sun shirya ma hakan kuma suna nan suna jiran su. Kai jama'a, alhamdulillah. Me za ku ce akan haka? Allah ya sa mu dace.
Shin kuna da labarin makamin da Iran ta kera mai suna Paveh wanda ya hana manya-manyan sojojin Amurka bacci cikin salama? Shi dai wannan makamin yana tafiyar nisan kilomita 1650, wanda hakan yake nufin cewa babu inda ba zai barar ba a faɗin Gabas da Tsakiya. Sannan wannan makamin ya riga ya canza lissafin fagen daga gaba ɗaya a yanzu haka. Hatsarin makamin Paveh ba a iya gudu yake kaɗai ba, yana a ɓangaren wayo ne, domin kuwa makamin yana tashi ne dab da ƙasa, ma'ana baya yin nisa sosai. Wanda hakan yake jawowa na'urar rada ta maƙiyansa ta makance ta kuma kasa ganinsa. Babban tashin hankalin da ya rikita Amurka game da wannan makamin shine tsarin da ake kira da swarm tactics. Abin da ake nufi da swarm tactics shine ƙasar Iran za ta iya harba waɗannan makaman kimanin guda 50 a lokaci guda ɗaya, sannan su tafi tamkar ƙudan zuma. Kuma kada ku yi tunanin suna dunkulewa ne su tafi tamkar makami guda ɗaya. Kowanne yana da tazarar kilomitoci tsakaninsa da ɗan uwansa. Ga inda tsoron Amurka yake: lokacin da waɗannan makaman suka tunkaro guda 50 suka taho, abu na farko dai shine na'urar rada kamar Patriot ta Amurka za ta rikice ta ma rasa wanne makami za ta kakkaɓo daga ciki, wanda hakan yake nufin idan har Amurka tana so ta kakkaɓo waɗannan makaman gaba ɗaya, dole ne ta harba makaman da darajarsu ta kai kimanin dala miliyan 100 domin harbo makaman da ba su wuce dala miliyan 1 ba. Kada ku manta na gaya muku cewa ƙasar Iran tana amfani da wani strategy ne domin ta durƙusa da tattalin arzikin Amurka, yayin da ta mai da hankali wajen ƙera makamai masu matuƙar arha, ta inda Amurka kafin ta lalata waɗannan makaman sai ta kashe dalolin miliyoyi kafin ta lalata waɗannan makaman. Lissafin kashe dala miliyan 100 wajen kakkaɓo waɗannan makaman guda 50 da ƙasar Iran ta harba, wannan kawai an taƙaita ne, amma idan za a bi gaskiyar lissafi yadda Amurka take tsarin kakkaɓo makamanta, kuɗin zai kai kimanin dala miliyan 200 kafin ta harbo waɗannan makaman da ba su wuce dala miliyan 1 ba. Tsarin shine Amurka a tsarin kakkaɓo makamanta na rada kariya kamar Patriot, idan makami guda ɗaya ya taho, suna harba makamai ne guda biyu da nufin cewa idan ɗaya kuskure, tabbas ɗaya zai ci nasara. To don haka idan har Amurka za ta yi amfani da wannan tsarin na harba makamai guda biyu don kakkaɓo makami guda ɗaya, sai ta harba makamai kimanin guda 100, wanda hakan yake nufin cewa za ta kashe abin da bai gaza dala miliyan 200 ba, estimatically kenan. Don haka dai wannan yaƙi ya zama yaƙin tattalin arziki, ba wai yaƙin bindiga ba. Duk da cewa ƙasar Amurka tana da wadataccen tattalin arziki, amma fa gaskiya tana matuƙar asara. Kuma matsalar shine a ce yaƙin nan ya ɗauki dogon zango ana tafiya a haka, domin Hausawa suka ce wai zara ba ta barin dami. Kada ku manta da shirin wannan bidiyo, ni ne naku official yake ko kuma ku ce Farfesa yake. Ma da ku a bidiyo na gaba domin gaya muku abin da Amurka take shiryawa game da wannan sabon strategy na ƙasar Iran dan ganin ya za ta shawo kan wannan al'amarin. Ma da ku a bidiyo na gaba.
Babbar magana, wato bayan tsagaita wutar ƙasar Amurka, a masana har sun tattara bayanai game da asalin abubuwa da aka yi ma ƙasar Amurka ɓarna a kansu a cikin kwanaki 14 nan. Kun san kwanaki 13 ƙasar Amurka ta share tana lugudan wuta a ƙasar Iran, Iran na yi mata martani, wanda da yawa suke ganin cewa kamar ɓannar da ake ma ƙasar Iran ta fi wacce take yi ma ƙasar Amurka, waɗanda ba su fahimci kan yaƙi ba. Wanda kamar yadda na gaya muku, Iran ta canza salo a wannan yaƙi, ta daina ruwan makamai kawai barkatai a sararin samaniya ana baro su, a'a, tana zaɓen gurin da ya dace ne da kan abin da ya dace kawai ta kai farmaki ta lalata shi. Duk hari ɗaya yana zama mai ma'ana ne, mai amfani. A don haka ta yi ma ƙasar Amurka mummunar ɓarna ta ban mamaki a cikin waɗannan kwanaki 14. Ga jerin abubuwan da ƙasar Iran ta yi nasarar lalata ma ƙasar Amurka, zan karanto muku insha Allah, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo ɗaya bayan ɗaya.
Wato a ɓangaren radars and air defense system, ga abubuwan da aka lalata. A seven command and control centers, three satellite communication system, six Patriot air defense radar system, three air and sea control monitoring radars, eight early warning radar systems, seven air-based missile defense radars, sai three FPS radar system, sai two AN FPS 117 radars, sai kuma five long range radars, sai kuma two air defense radars, sai one tactical radar unit. Sai kuma abu na gaba shine infrastructure for military operations. Ga su kuma ɓangaren abubuwan da aka lalata: six fighter jet and helicopters maintenance centers, sai kuma three support and logistic centers, sai 12 fuel storage, sai 17 ammunition and spare part depot for ships and aircraft, 6 missile storage facilities. A ɓangaren kuma military infrastructure, ga abubuwan da aka lalata: 6 MQ-9 drones hangars, 1 F-15 fighter jet preparation hangars, sai kuma 1 drone hangar containing 8 brand new drones, sai kuma 2 command centers, sai 1 aircraft carrier refueling platform, sai 1 P-8 aircraft hangar, sai 4 HIMARS missile platforms, sai 5 fighter jet hangars, sai kuma 4 Patriot air defense place, sai kuma 6 missile launch platform, sai 1 fuel pumping station, sai 2 signal communication centers, sai 1 intelligence data center, sai kuma 1 AI center, sai kuma 1 remote control vessel depot, sai 1 fuel duct, sai 4 fighter jet shelters, sai kuma 6 flight ramp and parking areas. Ga kuma ɓangaren Air Force equipment. A nan kuma an lalata 11 fighter jet and helicopters, sai kuma 17 operation drones, sai kuma 1 F-15E fighter. Wato ga jerin abubuwan da aka lalata, da Hausa zan karanto muku kamar haka. Wato shine ƙasar Iran ta yi nasarar lalata tsarin radar na kariya ta sama. Wato abin da ta lalata a wannan ɓangare na tsarin radar na kariya ta sama shine cibiyoyin umarni da sarrafawa guda bakwai, sai kuma tsarin sadarwar tauraron ɗan adam guda uku, sai kuma na'urorin radars na tsarin kariyar sama na Patriot guda shida, sai kuma radars na sa ido da kula da sararin sama da teku guda uku, sai kuma radars na gargaɗin farko guda takwas, sai kuma radars na kariyar makamai masu linzami daga sama guda bakwai, sai kuma tsarin radars na FPS guda uku, sai kuma tsarin radars irin na AN FPS 117 guda biyu, sai kuma radars masu hango nesa, wato guri mai nisa kenan, mai tsawo kamar guda biyar, su ma duka a lalata su, sai kuma radars na kariyar sama guda biyu, sai kuma na'urar radar ta dabarun soja guda ɗaya. Ga kuma ɓangaren abubuwan tallafawa ayyukan soja waɗanda su ma a nasu gefe aka lalata su. Su ne suka haɗa da cibiyoyin gyaran jiragen yaƙi na helikwafta guda shida, sai kuma cibiyoyin tallafi da dabarun yaƙi guda uku, sai kuma ma'ajiyar man fetur guda 12, sai kuma ma'ajiyar alburusai da kayayyakin gyaran jiragen ruwa da jiragen sama guda 17, sai ma'ajiyar makamai masu linzami guda shida. Kayayyakin more rayuwar soja a ɓangaren su kuma ga abubuwan da aka lalata, wato hangar jiragen MQ-9 guda shida. Idan aka ce hangar, ana nufin a gurin da ake ajiye waɗannan drones kenan. Sai kuma hangar na shirya jiragen yaƙi F-15E guda ɗaya. Sai kuma hangar ɗaya da ke ɗauke da sabbin jirage marasa matuƙa, wato drones kenan, guda takwas. Sai kuma cibiyoyin umarni guda biyu, command center kenan. Sai kuma dandalin cikawa jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen sama man fetur guda ɗaya. Sai kuma hangar na jirgin P-8 guda ɗaya. Sai kuma dandalin harba makaman HIMARS guda huɗu. Sai kuma hangar na jirgin yaƙi guda biyar. Sai kuma tsarin kariyar sama na Patriot guda huɗu. Sai kuma dandalin harba makamai masu linzami har guda shida. Sai kuma tashar famfon man fetur guda ɗaya. Sai kuma cibiyoyin sadarwa sigina guda biyu. Sai kuma cibiyar bayanan leƙen asiri guda ɗaya. Sai kuma cibiyar fasahar AI, artificial intelligence, guda ɗaya. Sai kuma ma'ajiyar jiragen ruwa marasa matuƙa guda ɗaya.
Sai kuma tashar ajiyar man fetur ta ruwa guda ɗaya, sai kuma mafakar jiragen yaƙi guda huɗu. Kazalika sai kuma hanyoyin tashi da saukar jirage da wuraren ajiye jiragen guda shida. Ga kuma ɓangaren kayayyakin rundunar sojin sama. An lalata jiragen yaƙi da helicopters guda 11, sai kuma jiragen leƙen asiri da na aika marasa matuƙa, wato drones, guda 17, sai kuma jirgin yaƙi na F-15E guda ɗaya, sai kuma jirgin P-8A Poseidon guda ɗaya, sai kuma jirgin dakon kaya wato C-17A guda ɗaya, sai kuma jirgin cikawa jiragen mai a sama guda takwas, sai kuma manyan helicopter guda huɗu, sai kuma ma'ajiyar makamai masu linzami guda shida. Jama'a, wannan su ne a taƙaice jerin abubuwan da ƙasar Iran ta lalata ma ƙasar Amurka a cikin waɗannan kwanaki da yaƙi ya dawo gadan-gadan. Lallai idan haka ne kuwa, ƙasar Iran ta yi gagarumin nasara a wannan yaƙi. Dolen dole ƙasar Amurka ta dakata. Ta ce a yanzu ta ba da dama ko za a zo a yi teburin sulhu bisa waɗannan hare-hare da ta kai, wanda dirmni da kuma san ƙarya ne. Ɗazu na zo da muku bidiyo, na faɗa muku gaskiyar abin da ya faru. Asali wannan lamari ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ɗaga ƙafa a domin a yi sulhu. A'a, magana ce ta air defense system interceptors sun yi ƙasa, makamai sun yi ƙasa kenan. Jama'a, idan kuka saurari wannan abubuwa da na karanto muku, abubuwa ne na kayan yaƙi na biliyoyin kuɗaɗe. Wallahi da rashin air defense system da interceptors ne yasa suka rinka ƙonewa, aka rinka da gargazar su. Ƙasar Amurka ta duba, ta dubo, ta ƙara zagayowa, ta ga cewa fa idan ta kuskura aka ci gaba da yaƙin nan, to waɗannan abubuwan da aka mata asara ninkuwa za su yi. Ana tsaka da yaƙin fa suka rinka kwashe jirage a wasu manya-manyan airbase ɗinsu kamar su Al-Udeid, suna kwashewa, suna guduwa da su, suna ɓoye su a guraren da ƙasar Iran ba ta kai farmaki. Wanda tsabar a hare-hare ne janyo haka. Kawai suka yi lissafi suka ga to wannan yaƙi idan aka ci gaba tafiya a wannan tsarin, me zai biyo baya? Za su kunyata. Ai fa sai suka ce fa sun dakatar da kai hari a ƙasar Iran, wai yanzu sun kai farmaki, yanzu abin da ya rage shine ƙasar Iran ai yanzu sun san dole za ta dawo cikin hankalinta ta zo a yi sulhu, kuma ƙarya suke yi. Jama'a, dan Allah dan Annabi ku duba adadin abubuwan da aka lalata a wannan karo. Wato an yi babban nasara a cikin waɗannan hare-hare. Kai, tsaba hare-hare ne fa ƙasar Amurka hankalinta ya tashi ba, ta ce fa anya babu sa hannun Rasha ko a cikin wannan lamari. Saboda yadda ake kai harin accurate, babu kuskure, direct abin da aka kai ma harin nan sai an same shi. Wallahi sai ƙasar Amurka ta fara bincike, wai ko da ku hannun Rasha a ciki. Na ce to inda ku hannun Rasha, me za ku yi? Ku da kuke ba da makamai a je a yaƙe ta? To shine ita ma ta taimaka a yaƙe ku, za ku yi wani abu? Kuma wallahi magana ta gaskiya, ba wani mahallin Rasha. Magana ne na Iran ta canza tactics na kai farmaki. Na gaya muku a wannan karo Kheibar Shekan shi ya musu wannan mummunan aiki. Wani ɗan hatsabibin makami ne, gashi nan bayi da girma, amma kuma yana da matuƙar gudun walƙiya, gudun hypersonic. Shi ne kawai Iran ta rinka amfani da shi ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu. Da ta saita inda take so ta kai farmaki, ta harba wannan Kheibar Shekan ɗin, yana da wahalar gaske air defense system ɗin ƙasar Amurka ya iya intercepting ɗin shi, sai ya sauka. Haka zalika ga drones da take ta amfani da su, attack drones, suna sauka a gaɓar da aka harba su ba tare da matsala ba. Wanda tsabar accuracy na harin da ake kaiwa shine ƙasar Amurka ta fara nazari, kai, mutanen nan fa ba su kaɗai suke faɗa ba, sun samu taimakon ƙasashen duniya, ana haska musu asalin cibiyoyin da suke kai farmakin nan, shi yasa ba sa kuskure. Wannan shine ƙasar Iran, Amurka ta fara bincike. Na ce to ku ga binciken, in kuka gano da Rasha sai ku yi me? Ba abin da za ku iya yi bayan kuma ku kuke ba da makamai ana yaƙanta. To jama'a, wannan fa shine kaɗan daga cikin uƙuba da azaba da aka yi ma ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Waɗannan su ne jerin abubuwan da aka ruƙurƙushe mata. Idan ba su faɗi ba, gashi nan ƙasar Iran ta fitar da wannan sanarwa, ta kuma fitar da jerin waɗannan gurare da ta tabbatar da cewa ta rugurguje musu su gabaki ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan shine dama amfanin wannan kafa tamu, zaƙulo abin da yake ɓoye. Kada kawai su zo su rinka ɓata ma al'ummar duniya rai, kullum mu ne su fafawa, kullum mu ne muke nasara, kullum mu ne muke rugurguza kowa, mu ba a mana komai. Wallahi ƙarya suke. Wallahi yadda suke ɓanna haka ake musu. A wannan karo ma ba su taɓa jin kunya a faɗin duniya ba kamar wannan karo. Shugaban ƙasa Amurka ya tafka masa abin kunya, ya janyo su, an musu uquba, an tozarta su, san kasa nasara kan ƙasar Iran, ko kunya ba sa ji. Saboda haka wannan abubuwa da kuka an zayyano muku ba za ku gansu a wata kafa ta sada zumunta tasu ba. Wallahi ƙwaya ɗaya ba za ku gani ba. Amma da yake dama su suke control ɗin waɗannan kafofi nasu ne, dole abin da yake nasara su ne shi za su bayyana, abin da yake kuma faɗuwar su ne ba za su bayyana ba. To a haka wani shi kuma yana nan ɗan Afirka ne baƙi, su turo a tada yaƙi a yankinsa, sun hana shi ci gaba, sun hana ƙasarsa ci gaba.
Amma aka shi goyon bayan sa yanke, ka rasa ko menene shi kuma wannan a tattare da kwakwalwar shi, oho. To wannan shine, mu dai za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarin mu, mu ci gaba da hakaito muku abin da yake na gaskiya ne. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaba da samun labarai na gaskiya akan halin da ake ciki a wannan yaƙi. Anan zan dakata, wassalamu alaikum.